الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, a nan ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan uku 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 14 a cikin wannan wata, na 131 a cikin wannan sura, na 358 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 165. Kafin nan akwai tunatarwa game da gudunmawa da ake bayarwa na Sunna TV. Kar a manta a ci gaba da ba da gudunmawa. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: a walamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce: awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan ayar aya ce wadda take ta zo da wani sabon bayani wanda yake an gabace shi wajen rusa wani sashi na abin da ya faru daga sahabbai na wasu zace-zace marasa kyau. Wani abu da ya faru daga sahabbai na wasu zace-zace da suka yi a cikin zukatansu, wanda kuma zato ne wanda yake mara kyau. To bayan an rusa wasu daga cikin wasu abubuwa da suka faru a baya, to nan ma kuma akan son a rusa wani abu da suka faɗa ko suka zata a cikin zukatansu, wanda kuma wannan zai nuna maka fa'idar yaƙin Uhud, abin da ya faru na nasara da aka samu akan kafirai, abin akan musulmi a yaƙin Uhud. Duk da an yi nasara akan musulmi, akwai hikimar da ta sa Allah ya bayar da wannan damar. Da izinin Allah hakan ya faru, kuma Allah ya bari hakan ya faru ne saboda wata hikima. Daga cikin hikimomin, daga cikin hikimar nasara da aka samu akan musulmi a yaƙin Uhud, wato wannan nasara da aka samu akan musulmi ta bayyana masu ƙarfin imani daga masu rauni, ta fito da masu ƙarfin imani daga masu raunin imani, sannan ta mayyaze alkhabis min at-tayyib, an gane nagari, an gane kuma wanda yake ba nagari ba. Wasu sun koma ma tun ba a fara yaƙin ba, munafikai sun koma tun ba a fara yaƙin ba. Wasu kuma bayan an yi yaƙin, abin da ya faru ya faru, abin ɓoye ya fito fili, wasu abubuwa na raunin imani suka bayyana. To kamar nan ana son a nuna mana cewa idan har ya kasance nasara da musulmi suka yi a yaƙin Badar ya sa munafikai su yi ta kwararowa cikin addinin musulunci domin kwaɗayin ganima. Da suka ga musulmi sun yi nasara a yaƙin Badar, munafikai sai suka yi ta shigowa musulunci, kuma suka yi ta ƙoƙarin a fita yaƙi da su saboda kwaɗayin ganima.
Saboda sun ga abin da ya faru, musulmin nan ba su da yawa, kafirai sun fi su yawa, amma suka yi galaba a kansu. To yanzu rashin nasara da aka samu a yaƙin Uhud, to yanzu zai fito da munafikan a gane su, zai fito da hakikanin munafikan a gane su. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙe wa muminai hanya mafi sauƙi da za su gano su wane ne munafikai a cikinsu, domin shi munafiki da zarar an gano shi to tasirinsa yakan ragu. Kenan sai su yi taka tsantsan da su, su yi hankali da su. To wannan yana daga cikin hikima, yana daga cikin hikimomi, hikima ce daga cikin hikimomi na samun nasara da aka yi akan musulmi a yaƙin Uhud. To shi da nan Allah ta'ala yake cewa awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Wannan awa lamma akwai alhamza, akwai wawul ataf, akwai lamma. Alhamza ɗin nan zaka ga wawul ataf ya biyo bayanta. A baya kaɗan babba da nisa ba na yi irin wannan bayanin, muka ce alhamza idan wawul hamzatul istifham idan wawul ataf ya biyo bayanta, malaman nahawu suna cewa ko dai mu yi adafin ala shay'in muqaddar, muqaddar wata jumla tsakanin hamzatul istifham da kuma wawul ataf, sai zama shi kuma wannan ma'tuf ne ala aljumla almahzufa, ko kuma wato mu ɗauki fuska ta biyu mu ce hamza alhamza ɗin nan abin nan muqaddama ce ala mawdi'iha, alhamza ɗin an gabatar da ita ne a gurinta, gurinta shine ta biyo wawul ataf, wawul ataf shi ya kamata ya fara zuwa, alhamza ta biyo baya, a ce wa alamma wawun ɗin ta fara zuwa. To amma da yake abin nan hamzatul istifham idan ta zo ita take fara zuwa a farkon jumla, to sai aka gabatar da ita akan wawul ataf, sai aka yi taqdimu ma haqquhu ta'khir. To ɗaukar wannan wajahi na biyu yafi sauƙi wajen li'irabi, domin mutum baya da buƙatar sai ya kallafa wa kansa wajen kaddara wani abu, wani lokacin kuma ya kasa ma sanin mai zai kaddara. To wannan bayanin mun yi shi ba da daɗewa ba. Ita kuma lamma ɗin nan shartiya ce. Dalilin da yake nuna shartiya ce saboda wato ta samu fi'ilu sharti da kuma jawabu shart. Fi'ilu shart din shine asabatkum, aw lamma asabatkum, wannan fi'ilu shart ne. Jawabu shart shine qultum anna hadha. Kenan wannan lamma din shartiya ce. Ita kuma lamma a Qur'ani takan zo ta fuskoki daban-daban, da fuskoki masu yawa. Siyaki ne yake tantance me ake nufi da ita. Wani lokacin takan zo da ma'anar illa, lamma ce amma ma'ananta illa. Wani lokacin ta zo da ma'anar hina, wani lokacin ta zo da ma'anar lam, wani lokacin kuma ta zo a matsayin sharaɗi. A cikin faɗin Allah ta'ala in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, a nan lamma da ma'anar illa ta zo, in kullu nafsin illa alaiha Hafiz, amma lamma kenan ta zo da ma'anar me? Illa. In kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, ai illa alaiha Hafiz, ba wata rai face akwai mai tsaro a kanta. A cikin faɗin Allah ta'ala bal lamma yazuqu azab, nan ta zo da ma'anar lam ne. Tsakanin lam da lamma suna da bambanci. Lam tana kore abin da ya faru a baya, lam kuma tana nuna abin bai faru ba amma kuma ta iya ya faru ba da daɗewa ba, akwai tsammanin faruwarsa. To amma a nan ta zo ne da ma'anar lam ba ma'anar lamma ba, ma'ana a nan nafiya ce, bal lamma ya zuƙu azab. A cikin faɗin Allah ta'ala illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum, nan lamma amanu kashafna anhum nan da ma'ana hina ta zo, kenan illa qauma Yunusa hina amanu kashafna anhum, kaga nan ta zo da ma'anar me? Da ma'anar hina. Haka wasu malamai suka faɗa. Saka kuma sannan kuma takan zo da ma'anar sharaɗi kamar da muka faɗa a wannan ayar da muke karatu. To wayannan fuskokin guda huɗu dukkanin su lamma a Qur'ani takan zo da wayannan fuskokin. Kenan siyaki ne zai tantance maka mai ake nufi da ita ana. Nan da Allah ya ce awalamma, alhamza ɗin nan istifham ne litta'jib, al-istifham litta'jib ne, istifham ne tambaya ce ta mamaki, tambaya ce ta mamaki. Akwai masu cewa lil inkar ce, amma za mu zo da ƙarin bayani akan wannan.
Da haka dai istifham ɗin nan a nan littajib ne. Shi kuma wannan wawul din wawul ataf ne kamar da muka yi bayani. Lamma din zarfu ne bi ma'ana hina, amma musta'mila fi shart, an yi amfani da ita a matsayin sharadi. Kenan awalamma asabatkum musibatun, shin a koyaushe, a kowane lokaci wata musiba ta same ku, kad asabtum mislaiha, wanda haƙiƙa kun samar da linkin ta biyu. Asabatkum ya'ani hallat bikum musiba, a koyaushe wata musiba ta faɗa muku. Lafazin al-musiba da Larabci, asalinta a lugar Larabci shine arramiya allati tusibu al-hadaf wala tukhti'uhu, harbi wanda yake samun abin da aka nufata ba ta kuskure masa. Ka ɗora wani abin harbi can, ka ja kibiya ka harbe shi, ko bindiga ka harbe shi, irin harbin da baya kuskurewa. Daga nan ne asalin kalmar a Larabci. Daga nan sai aka yi itlaƙinta alama yusibul insanu fi nafsihi aw ahlihi aw ghairi dhalik, akan abin da yake samun mutum a rayuwarsa ko iyalinsa ko wani abu ko wanda abu irin wannan min madar, na dangin abin nan, dangin cutarwa. Sai a ce musiba ta samu wani abu na cutarwa ya same shi ko a rayuwarsa ko iyalinsa ko dukiyarsa ko abin da ya kama da haka. Kiran nan da Allah ya ce musibatun, a duk lokacin da wata musiba ta same ku, kad asabtum mithlaiha, alhali ku kun samar da linkinta, ay halla bikum mislaha, ko Allah ya ba ku linkinta biyu. Musibar da ta same ku, kun samar da linkin ta biyu ga wanda suka zama sababin samuwar musibar a gare ku, ku kun zama sababin samar musu da musibar da ta linkata ku biyu. Mun gane? Sai zama wannan musibar wadda ta samu sahabbai, wadda ake ishara zuwa gare ta a nan, shine abin da ya same su na kashe da yawa daga cikinsu da aka yi a yaƙin Uhud. An kashe wajen mutum sama da mutum 70, manya-manyan sahabbai. Daga cikinsu wanda yake kamar shine shugaban wanda aka kashe din a yaƙin Uhud shine Asadullahi wa Asadu Rasulillah, shine zakin Allah, zakin manzan Allah, ammun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan uwan mahaifin manzan Allah Hamza bin Abdul Muttalib, yana daga cikin waɗanda aka kashe. To kaga wannan ba karaman musiba bace ba, ba karaman musiba bace. Kidan faɗin Allah ta'ala da ya ce qad asabtum mithlaiha, a duk lokacin da wata musiba ta same ku, musibar da ta same su ita ce wannan, an kashe da yawa daga cikinsu. To Allah ya ce qad asabtum mislaiha, haƙiƙa kun samar da linkinta. Dan yana ishara zuwa ga me? Abin da ya faru da su kafiran, wadda musiba ce da musulmai suka samar da ita, suka zama sababin samuwarta ga kafiran a yaƙin Badar. A yayin da a yaƙin Badar sun kashe wa mushrikai mutum 70 cikin manya-manyan mutanen Makka, ciki akwai irin su Abu Jahal da sauransu. Sannan suka kama mutum 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Kaga 70 ga 70, linki biyu kenan. Ga 70 da aka kashe, ga 70 da aka kama a matsayin fursuna. Shi yasa Allah ta'ala ce kad asabtum mislaiha, kun samar da linkin musibar da ta same ku. Amma faɗar mai cewa wannan ishara ce ake yi zuwa ga yaƙin da zai faru nan gaba a Gazwatul Ahzab, cewa nasara za ta kasance ga musulmi, wannan maganar malamai sun kuskurantar da ita. Dalili na farko, saboda ta saba wa zahirin ayar. Shi zahirin ayar ya nuna kad asabtum, abin ya riga ya faru ne. Kad asabtum mislaiha, kun samar da linkin musibar da ta same ku. Aka nuna cewa abin ya faru a baya, aka kawo shi da fi'ili madi. Bai ce kad tusibuna mislaiha, ba a ce za ku samar da linkin ta ba, balantana ka ce nan gaba ne abin zai faru. Haka kun riga kun samar a baya. Wani abu na farko da yake nuna kuskuren wannan magana. Abu na biyu, a Ghazwatul Ahzab ba su kashe linkin abin da aka kashe musu ba, domin a Ghazwatul Ahzab ba a mayi wani yaƙi ba, mutanen da aka kashe a Ghazwatul Ahzab ba su da yawa. Sannan nasarar da musulmi suka samu a yaƙin Ahzab ya kasance ne ta hanyar iska da Allah ya aiko mai ƙarfi, wanda da kuma wasu rundunoni na mala'iku wanda suka kori kafiran ba tare da an yi yaƙi ba. To kaga bayan da zai a ce a ayar tana ishara zuwa ga abin da zai faru nan gaba a yaƙin Ahzab. Wani zai iya yin tambaya ya ce to Allah ya ce kad asabtum mislaiha, kun samar da linkin biyun abin da ya same, linki biyun abin da ya same ku, tare da cewa waɗanda aka kashe a yaƙin abin nan a yaƙin Badar mutum 70 ne. Mutum 70 ɗin ba kashe su aka yi ba, na biyun kama su aka yi a matsayin fursunoni. Shi kuma kama mutum a matsayin fursunan yaƙi ba kamar kisa ba ne. To kuma ya za a ce kun samar da linkin musibar da ta same ku? Malamai suka ce kama mutum a matsayin fursuna akwai abubuwa na ƙasƙanci da wulaƙanci da suke faruwa da shi kamar abin da yake faruwa da wanda aka kashe. Ya so da dama ma abin da zai samu wanda aka kama a matsayin fursuna na ƙasƙanci da wulaƙanci ya mafi wanda aka kashe. Domin shi wanda aka kashe an riga an kashe shi, ya riga ya huta. In musulmi ne kaga ya huta, in kuma kafiri ne shi kenan an riga an kashe shi. Amma wanda aka kama a matsayin fursuna zai wulaƙanta, ya zama bawa ko ya zama bawa ko a kashe shi ko wani abu irin wannan. Har ma aka ba wa shugaban musulunci zaɓi, wanda yake shine shugaba a wannan lokacin. Idan an kama fursuna an ba shi zaɓin ɗayan huɗu, zaɓin ya yi ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu game da waɗannan fursunonin. Ko dai ya karɓi fansa a ba shi kuɗi, ko ya karɓi fansa ta hanyar karɓo wasu musulmi da suke hannunsu. Ta yiwa su ma sun kama wasu musulmi suna hannunsu, to mu ma in mun kama nasu to muna iya cewa ku ba mu namu musulmin, mu ma mu ba ku naku, a yi musanya kenan, a yi musayan fursunoni. Wannan yana shiga cikin alfida. Ko kuma in babu fursunonin a hannunsu mu ce to ku biya kuɗi ku karɓi fursunoninku. Ko kuma a bautar da su, a mayar da su bayi, a kai su kasuwa a saida, a raba su ganima. Ko kuma a karkashe su, ko kuma a sake su kyauta ba tare da wani abu ba. Kowanne in yayi ba laifi, amma ya kalli wanda ya fi zama maslaha ga musulmi. Idan an ga sakin su shi fi zama maslaha, da a jawo hankalinsu sai a sake su. In a karɓi fansar shi fi zama maslaha, da a ƙara wa daular musulunci ƙarfi, ana fama da rashin kuɗi, sai a yi wannan. In kashe su shi fi zama maslaha dan a tsorata abokanan gaba, sai a yi wannan. In mai da su bayi shi fi zama maslaha, sai a yi wannan. Allah ya ce hatta idza askhantumuhum fashuddul wathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. Har sai idan kun kwararar da jininsu, to ku kama sauran ku ɗaure, ku tsananta ɗaurin. To daga nan sai ku yi tunanin ya kamata a yi da su. Fa imma mannan ba'du, ko dai a sake su kyauta daga bayan abin da ya faru bayan, wa imma fida'an, ko kuma a karɓi fansa a sake su, hatta tada alharbu auzaraha, har zuwa lokacin da wato yaƙin za ta ajiye nauyaye-nauyayenta. Suratu Muhammad aya ta 4. To abin da yake nan dai, waɗanda aka kama su a matsayin fursuna a wajen ƙasƙantuwa kamar waɗanda aka kashe ne, in ma ba su fi ƙasƙantuwa fiye da wanda aka kashe ba. Kenan da an ce kad asabtum mislaiha, kun samar da linki biyun abin da ya same ku ta hanyar kashe 70 da kuka yi da kama 70, kaga wannan babu wani kuskure a cikin wannan. Sannan a nan muna fahimtar cewa abu ne mai kyau a tunatar da mutane abin da zai sassauta musu musibar da ta same su. Idan musiba ta samu musulmi, to yana da kyau a tunatar da su abin da zai sassauta musibar ta hanyar nuna musu wannan musibar da ta same ku, kuma kun samar da linkinta, ko kuma ta samu su wane kaza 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 kaza, ai wannan abin da ya same ka ai kai da sauƙi ma, ai shi wane kaza kaza ma ya same shi, ai shi wane kaza kaza ma ya same shi. Dai yayi asarar miliyan 1, sai a nuna mashi wanda ya asarar miliyan 10, kaga zai ji sauƙi akan wannan. To ana yin wannan shi ma dan tasliya ga musulmi. To shi da abin da Allah yana ce kad asabtum mislaiha, ai kuma kun samar da linkin abin da ya same ku, da a kwantar musu da hankali. Sannan akwai nuna minna ta Ubangiji akan sahabbai, sahabban manzo Allah radiyallahu anhu. Allah yana nuna kyauta da baiwa da falala da ya musu, domin Allah ya sanya wato mafi girman musibar kafirai a hannunsu. Ya sanya musiba mai girma da ta shafi kafirai a hannunsu, musibar da ta fi wadda aka samar a kansu. Balma musibar da suka samar wa kafirai ta linka wadda kafiran suka samar musu. To kaga wannan minna ce, kyauta ce da kuma baiwa da Allah subhanahu wataala ya yi musu.
Allah ta'ala ya ce qad asabtum mithlaiha, abin nan kun samar da linkinta, abin nan a duk lokacin da wata musiba ta same ku, ko kun samar da linkinta ga waɗanda suka samar muku da ita, wanda su ne kafirai. Qultum anna hadha, to sai ku ce anna hadha, ta yaya haka ta faru? Wannan qultum jawabu lamma ne, ai iza asabatkum musibatu, idan wata musiba ta same ku, qad asabtum mislaiha, kun alhali kun samar da linkinta, qultum kaifa hadha, sai ku tsaya kuna tambaya ya aka yi haka ya faru, ya aka yi aka karya mu a wajen yaƙi, alhali mu ne rundunonin Allah, alhali muna tare da manzon Allah, ya aka yi haka ya faru? Dan kamar ana wabbaka musu akan maganar da suka faɗa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce qultum anna hadha, wannan anna din istifhamiyya ce, duk da tana zuwa shartiyya. Misali idan ka ce anna taqum aqum, kaga wannan shartiyya ce. A duk lokacin da ka miƙe ni ma zan miƙe, ko yaya ka miƙe ni ma zan miƙe, wannan shartiyya ce. Amma a nan ta zo a matsayin istifhamiyya. A wannan ayar da ire-irenta ta zo ne istifhamiyya, mana anna ce ta tambaya, amma tambayar ta ta'ajibi ce, istifham ne litta'ajjub, tambaya ce ta mamaki. Ba za mu yi tsammanin cewa tambaya ba ce ta inkari, domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ba za su yi inkarin kaddarar Ubangiji ba. Kun gane? Ba da za a ce sahabbai sun yi inkarin kaddara, sai dai za su yi mamakin abin da ya faru, har ma su riƙa tambayar zuciyansu ta yaya haka ta faru, ya ake wannan abin ya same mu, alhali mu ne sojojin Allah, mu ne rundunonin Allah, muna tare da manzan Allah, ya za a yi, ya aka yi haka ta same mu? Wannan zai iya ɗarsuwa a cikin zuciyansu, amma ba za su yi inkarin abin da ya faru na ƙaddaran Ubangiji ba. To ana nuna mana cewa Allah subhanahu wataala ya wabbaka ma wa'innan da suka faɗi anna hadha, suka ce anna hadha, Allah ya wabbaka musu. Abin da zai gino akan wannan halaccin wabbaka ma wanda ya kasance yana da cikakken imani idan ya aikata abin da ya cancanta a wabbaka masa, a aibata masa. Ba za mu ce tun da wane mai cikakken imani ne idan ya aikata abin da ya dace a wabbaka masa ba za a wabbaka masa ba. Ko bai imanin mutum in yayi abin da ya dace a wabbaka masa, za a wabbaka masa. Duk imani ba a kai sahabbai ba in ka cire annabawa, amma gashi da suka yi abin da ya dace a wabbaka musu, a aibata musu, an aibata musu akan wannan. Da haka yana halatta aibata wanda za su aibata kuma su zama waɗanda suka cancanta su aibata musu ne, dan abin ya zaina musu darasi sai su aibata musu. Sannan fa'idar tunatar da su wannan don su san cewa al'amarin duniya baya wanzuwa a hali ɗaya. Yawmun laka ne wa yawmun alaika, yau kai nasara gobe a yi nasara a kanka, sai dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu takawa. To don su san da wannan, kar su saki jiki sai tsammanin cewa kullum su ne da nasara, a wata rana za su yi nasara, wata rana kuma za a yi nasara a kansu. Wannan shine sunnar Allah a ban ƙasa. Allah ta'ala ya ce qul, ai qul ya rasulullah, ka gaya musu ya kai ma'aikin Allah, huwa min indi anfusikum, wannan abin da kuke tambaya anna hadha, ya aka yi haka, daga ina wannan abin ya faru? To ka ba su amsa da cewa huwa min indi anfusikum, wannan daga kawunan ku yake. A nan sai Allah ya umarci manzan Allah ya gaya musu. Shi Allah bai gaya musu da kansa ba, bai ce huwa min indi anfusikum ba, sai ba manzan Allah umarni ya isar musu da zaƙo, ya ce kul, ka gaya musu, ka ce huwa min indi anfusikum. Domin su shi wanda suka kalubalanci abubuwa da suka faru, shi suka kalubalanta, to shi ya gaya musu cewa abin daga kawunan ku ne. Qul huwa min indi anfusikum, kace wannan abin da ya faru daga kawunan ku ne. To wannan umarni da aka ba wa manzon Allah na ya gaya musu cewa abin daga kawunan su ne, wannan tabligh ne khas, isarwa ce keɓantacciya. Na faɗa a baya cewa alƙur'ani gaba ɗayansa an umarci manzan Allah ya isar da shi gaba ɗayan alƙur'ani, an umarci manzan Allah ya isar da shi, ya isar da shi ga jama'a baki ɗaya. Amma ana samun wasu hukunce-hukunce ko wasu labarai waɗanda ake umartar manzan Allah sallallahu alaihi ya isar da su tabligan khas, isarwa keɓantacciya, Har a ba manzo Allah umarni a ce kul, ka ce kaza. To wannan yana ɗaya daga ciki. Kenan zai isar da shi wata isarwa ta musamman. Ay qul li haula alladhina qalu anna hadha huwa ay ma asabakum min indi anfusikum. Gaya ma wa'annan da suka ce anna hadha, daga ina, ya aka yi haka ya faru? Ka ce to huwa, wannan abin da ya same ku na musiba, min indi anfusikum, daga kawunan ku yake, abu ne da ya faru daga gare ku, ku ne sababi. Wannan min din sababiyya ce, ta zo ne lissabab, kamar a ce musu fa antumus sabab, ku ne sababi, ku ne sababin da kuka janyo abin da ya faru ya faru. To sababin da yake bayyana gare mu wanda shine ya janyo abin da ya faru ya faru, shine abin da ya faru tsakaninsu na jayayya. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Wannan abin da aka samu na tsoro daga gare su da kuma ja'in ja da suka tsaya suna yi da kuma sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da ya umurce su cewa su tsaya a gurin su, maharba ɗin nan guda 50 su tsaya a gurin su, ko da musulmi sun yi galaba kar su sauko, kuma ko da an yi galaba akan musulmi kada su sauko. Amma su wa'annan sahabbai radiyallahu anhum wa afa anhum, Allah subhanahu wataala ya yarda da su ya yafe musu. A lokacin da suka ga mushrikai an karya mushrikai a karan farko, Allah ya gaskata musu alkawarinsa, suna ta saransu da izinin Allah. Suka ga musulmi sun yi nasara, musulmi suna ta tattara ganima, to sai suka yi tsammanin cewa yaƙin ya ƙare, ai yaƙi ya zo ƙarshe, ai mun riga mun ci yaƙi. To sai suka sauko daga gurin da manzon Allah ya ajiye su, suka sauko daga inda manzon Allah ya ayyana su, sai abin da ya faru ya faru. To lokacin da zaratan mayaka daga cikin mushrikai suka ga waccan kafar wadda ita ce take kare bayan musulmi, su musulmi sun tunkari kafirai ta baya baya da za a zagayo musu ta baya, saboda masu harbin nan ba za su bari a zagayo musu ta baya ba. Lokacin da suka ga waccan kafar waɗanda suke tsare da ita sun sauko, sai suka zagayo musu ta baya. Musulmi sun sa kafirai gaba suna kora, suna kashewa, suna ɗaukar ganima, sai suka ji kafirai a bayansu kuma sun kutso cikinsu suna ta sara, suna ta sara. Kana waiwaya saka ga kafiri, to ai dole ka zankaɗa a guje. Shi yasa ai suka yi ta gudu, suka bazama, saboda tashin hankalin yayi yawa. Kafirai su kuma na bayan na gaban da suka hangi cewa ai ga wasu can, ga wasu ƴan uwansu can sun koro musulmi ta ba, su ma sai suka dawo. Kaga shikenan sai aka sa su tsakiya, aka yi musu zobe, suka cakudu da su. Abinda Allah ya nufin ya faru ya faru. To wannan shine ma'anan huwa min indi anfusikum, wannan abin da ya faru daga kawunan ku ne. Kenan a nan sai mu fahimci cewa ashe yana kamata idan mutum ya yi maka tambaya ka ba shi amsa da za ta hana shi magana. Na amsa ce aka ba su yankakkiya, don sun ce kul abin nan anna hadha, Allah ya ce kul, ka ba su amsa ka ce huwa min indi anfusikum, ai daga kawunan ku ne, ana ku ne sababi. Sannan kuma ana nuna mana cewa abubuwan da suke galibin abubuwan da suke samun musulmi na abin da ba sa so, abin ƙi, wasu cututtuka, wani talauci, wani tsoro, wani tashin hankali, yana samun su ne da sababin abin da suka aikata na laifuffuka. Nan umarnin manzo Allah guda ɗaya ne aka sabawa, kalli abin da ya faru, ya janyo kashe wajen mutum 70 ko manya-manyan sahabbai. To mu yanzu kai kanka ma ka tambayi kanka, umarnin manzo Allah nawa ka sabawa a yau daga fitowar rana zuwa faduwanta, nawa ka sabawa? To dan ka zo harka kasuwanci ta rikice, ko ka je wajen iyalinka sun rikice maka, sun ki maka biyayya, ko ka ce yaron ka ya zo ko yayi kaza ya rikice, ko ka ga al'amurra sun rikice ba yadda kake so ba, ko wata musiba ta zo ta afka maka, wani rashin lafiya, wata asara ta same ka a kasuwanci, sai ka tsaya kana tunanin wai jifan ka aka yi, wai jifa ne, wani ne ya jefe ka, wani ne, wace jifa? Kai da kai jifa da abin da Allah ya ce, kai da kai jifa da umarnin manzon Allah, abin da ya same ka ya same ka. A duk lokacin da kaga wasu musibu suna samuwa tare da kai, abin da ya kamata kai sauri ka farga, tuba zuwa ga Allah, ka yawaita istighfari da tuba, ka tashi cikin dare ka yi kuka, ka yi nadama, ka tuba ga Allah. To in Allah ya yafe maka sai kaga abubuwan sun warware.
Ba wai ka zabar ka tafi kuma wajen boka ba. Shi wani bokan ya duba ya ce, ba ai mun gano gashi can, ai shine wani gajere fari. Ana cewa gajere fari ko baki, sai ya duba cikin unguwarsu ko dangin su wane ne gajere fari. Da ya gano wanda ya dace da sifar su, a wane ne? Ya ce ai dan kar in faɗa ne dama ka ce na haɗa ka da shi, tunda ka faɗa da kanka ai kaga shikenan. Kaga ya san daman danginka dole sai an samu gajere fari, an samu dogo fari, gajere baki, dogo baki, dole sai an samu wannan duk cikin danginka. Da haka da baya baka sifa, balle in ya kalle ka sai dan zaɓo mai dan sifa irin taka taka haka sai ya bayar. To sai kai ta tunani, to kai zaka nemo shi da kanka, sai ka ce abu wane ne? Ya ce a dan kar in faɗa ne dama ka ce na haɗa ka da ɗan uwanka. Shi kenan sai gaba ta kullu. To yanzu kaga musiba ta same ka saboda laifinka, kuma ka je ka ƙara wani laifi akan laifinka na da. To kaga dole abubuwa su rikice. To duk lokacin da musiba ta afka baka, koma ga Allah, kai ta istighfari. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sannan ana tabbatar da asbab da Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. To akwai tabbatar da asbabu, ashe abubuwa suna faruwa tare da sababi, raddi akan masu inkarin asbabu wanda mun yi magana akan wannan a baya. Allah ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah akan dukkanin komai mai iko ne. Na akwai tabbatarwa sunan, akwai tabbatarwa Allah suna na alqadiru. Kenan alqadir ism ne min asma'illahi ta'ala, suna ne daga cikin sunayen Allah da Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ita kuma alqudra sifa ce yattasifu biha alqadiru, sifa ce da wanda yake da kudura ɗin yake sifatuwa da ita. Tamna'uhu min wasfil ajaz, wadda take hana shi daga sifa ta kasawa. Ya aka ce wannan qadir ne, ya nuna cewa shi ba ƙasashe ba ne. Shi yasa Allah ta'ala yake korewa kansa kasawa. Inna Allah la yujizuhu shay'un fil ardi wala fis sama wala yujizu abin nan menene yake cewa innakum innahu la yu'jizunahu ko la yu'jizunahu. Nan faɗin Allah ta'ala, qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada al khalq thumma Allah yunshi'u nash'ata al akhirah inna Allah ala kulli shay'in qadir yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabun wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir.
ما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce ma antum bimu'jizina fil ardi wala, ko ba ku zama masu gagaran Allah ba. Shi Allah ba wani abu da yake buwayar sa yake gagaransa. Dai yana maka cewa shi qadir ne, mai iko ne akan dukkanin komai. An rufe ayar da wannan jumla, kuma jumlar ta dace makurar dacewa da gurinta, domin shi Allah qadirun ne ala an yantasira min haula al mushrikin. Allah yana da iko yayi nasara akan me? Akan wa'annan mushrikan. Yana da kuduran ya bawa musulmi nasara a wannan lokacin akan wa'annan mushrikan, amma bai yi haka ba saboda hikima, bai yi haka ba saboda wata hikima. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratu Muhammad ne ina jin, zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ce zalika, wannan kuwa, walau yasha'u Allahu, inda Allah ya ga dama, lan tasara minhum, ai da ya baku nasara akan su, da ya samar da nasara akan su, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, amma ya bari kafiran sun yi nasara akan ku domin ya jarrabci sashen ku da sashi. Daka inda Allah domin inda Allah ya ga dama da ya kashe kafirin gaba ɗaya a lokacin, ko ya girgije ƙasa da su, ko ya saukar musu da tsawa ta kama su, duk Allah zai yana da ikon yayi wannan, kamar da ya faru da wasu al'ummomi a baya. Amma me yasa ya bari aka yi nasara akan musulmi? Liyabluwa ba'dakum bi ba'd, sai dan Allah ya jarabi sashen ku da sashi. Ce wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum, su kuma waɗanda aka kashe su a cikin hanyar Allah, Allah bai zai tozarta ayyukansu ba. Sai yahdihim wa yuslihu balahum, da sannu Allah zai shirye da su zuwa ga aljanna ya kuma gyara halayensu, wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, ya kuma shigar da su aljannan nan da ya bayyana musu ita, ya sanar da su ita. Kenan nan da Allah ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, dai ya tabbatar maka da cewa ba kasawarsa bace ta sa aka yi nasara akan musulmi a yaƙin Uhud. Yana da ikon ya ba su nasara Amma ya bari an yi nasara a kansu saboda hikimomi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Kullu shay'in ɗin nan amma ce, tana kunsar dukkanin komai, abin da ya kasance samamme. Tashmilu ma kana mawjudan, tana samar da abin da ya kasance samamme. Abin da ya kasance samamme, fa huwa qadirun ala i'damihi, to Allah yana da ikon ya karar da shi. Abin da kuma ya kasance ma'adum ne, babu shi, fa huwa qadirun ala ijadihi, to yana da kudurin ya samar da shi. Samamman yana da kudurin ya karar da shi, wanda babu shi dan kuma yana da kudurin ya samar da shi. Babu istisna'i a cikin wannan umumin, babu togaciya, babu istisna'i a cikin wannan umumin. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma wasu malaman tafsiri da suke cewa, kamar da na ga a suratul ma'ida da Allah ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, aya ta 120, sai ce wa khassal aqlu zatahu, ya ce hankali sai ya keɓance zatin Allah, falaisa alaihi biqadir, shi Allah bai da iko akan zatinsa. Kun gane? Shi Allah bai da iko, ya ce shi Allah bai da iko akan zatinsa. To wannan taksisi ne fi ghairi muhallihi, taksisi ne a gurin da ba muhallinsa ba. Domin abu na farko, shi hankali laysa lahu tadakhul fi sifatillahi azza wajal. Shi hankali baya da gurin shiga, baya da mashiga a cikin sifofin Allah. Balanta da ka ce khassal aqlu, waye ba hankali gurin shiga? Hankali baya da wurin shiga. Jira zai yi a ce masa kaza ya ce kaza, shikenan. Hankali baya da wurin shiga anan. Sana abu na biyu, za a tambaye shi a ce me kake nufi da wannan? Za a tambaye shi a ce da kace khassal aqlu zatahu, wato hankali ya keɓance zatin Allah, shi Allah baya da iko akan zatinsa, me kake nufi da wannan? Shin kana nufin Allah baya da ƙudurar ya aikata abin da yake so ya aikata a sifatul fi'iliya da kuke inkari ɗin nan? Kana nufin Allah bai da ikon ya yi aikata abin da yake so lokacin da yake so, ya yi hushi ko ya yarda ko ya rahama ko ya yi kaza, baya da kudura akan wannan kake nufi? Ko kuma kana nufin Allah baya saukowa a sama ta duniya kamar yadda manzo Allah ya faɗa? Ko kuma kana nufin Allah baya da kuduran ya daidaita akan al'arshi kamar da ya ce ar-rahmanu al'arshi stawa, baya da kuduran ya daidaita akan al'arshi? Ko kuma kana nufin Allah baya da kuduran ya zo a ranar gobe kiyama domin ya rabe abin da ya yi hukunci tsakanin bayinsa? Me kake nufi da Allah baya da kudura akan kansa? In kana nufin wannan abin da na lissafa, to wannan kuskure ne. Wallahu qadirun ala an yaf'ala, Allah mai ikon ya aikata abin da ya ga dama ne, fa'alu lima yurid ne. Yana da iko, yana da kuduran ya aikata abin da ya ga dama, yayi hushi, yayi dariya, ya abin nan, ya sauko, ya zo, duk sifatin da ya faɗa Allah yana da wannan kudura. Yana da ikon ya daidaita akan al'arshi, yana da kuduran ya sauko daga sama, daga sama ta abin da daga inda yake ya sauko zuwa sama ta duniya. Yana da wannan iko kamar da hadisin manzo Allah ya faɗa. Yana da ikon ya zo a ranar gobe kiyama domin ya yi hisabi tsakanin bayi, kamar yadda dalilai na Alkur'ani da sunna sun tabbatar da haka. Ba ruwanmu da hankalinka, tunda Qur'ani da sunna sun tabbatar. Ko hankalinka bai yarda ba, mu Qur'ani da sunna sun tabbatar. Ko kuma kana nufin da kace khassal aqlu zatahu, hankali ya keɓance zatin Allah, ma'ana Allah bai da kudura akan zatinsa. Kana nufin annahu la yaqdiru ala an yaf'ala bi nafsihi ma la yaliqu bihi, kana nufin Allah bai da ikon yayi wa kansa abin da bai dace da shi ba? Allah bai da iko na yayi wa kansa abin da bai dace da shi ba, kamar mutuwa alal misali, ce Allah bai da ikon ya kashe kansa, ko wannan kake nufi? Allah bai da ikon ya kashe kansa, ko wannan kake nufi? To in wannan kake nufi, shi ma wannan kuskure ne. Domin ita kudura inna ma tata'allaqu bil mumkinat, ita kudura tana alakantuwa ne da abin da zai yiwu, a gane? Amma al mustahilat fa hiya mustahila, duk abin da yake mustahil ne, to wannan abu mustahil ne, ghairu waqi'a, abu ne da baya faruwa ma, balantana kudura ta yi aiki, baya ma faruwa, abu ne mustahil. Shin ta iwa yanzu mu ce wannan abin yana motsi kuma baya motsi a lokaci guda? Zai yiwu a ce ga abu kaza, wannan abu ne da yana motsi baya motsi, Kuma duk a lokaci guda. Wannan ba zai yiwu ba. To tunda ko ba zai ba, kaga kudura ba ta aiki akan shi. Kun gane ko? Domin wannan la ta ta'allaqu bihi al-qudra aslan, abane da ita kudura ba ta alakantuwa da shi tun asali. Allah ba yiwa ya sifata kansa da tawaya. La yumkinu an yattasifa bin naqsi, shi Allah baya yiwa ya sifatu da tawaya. Walillahi al-masalul a'la. Allah shine wanda yake da sifofi mafi ɗaukaka. To kasancewarka kai zaka kaddara cewa Allah ta'ala ta iya yiwa ya sifatu da tawaya amma ba ya da ikon yayi haka, wannan kuskure ne. Ka kaddara cewa ta iya yiwa, tana iya yiwa Allah ya sifatu da tawaya, ma'ana Allah ya mutu, zai iya yiwa Allah ya mutu amma kuma ba ya da ikon ya kashe kansa. Wanda ai abin nan ne, kuskure ne wannan. To amsa da za a ba mutum sai a ce haza aslan ghairu warid alal qudra, wannan tun asali baya ma zuwa, baya bijirwa akan kudura. Kamar yanda as-Saffarini Shamsuddin Abu Aun Muhammad bin Ahmad, wani malami ne Bahambali, ya rasu a shekara ta 1188 bayan hijira. Ina jin a cikin littafinsa Lawa'ihul Anwaru Sunniya nake tsammani, yake cewa bi qudratin ta'allaqat bi mumkin. Allah ana sifata shi da qudra, bi qudratin ta'allaqat bi mumkinin. Ana sifata Allah da ƙudurar da take alakantuwa da abin da zai yiwu, ƙudurar da take alakantuwa da abin da zai yiwu. Amma abin da ba zai yiwu ba, to kaga ba za a ma yi maganan ƙudura a kansa ba, tunda abu ne da ba zai yiwu ba. Fa shay'ul mustahil mustahil, duk abin da ba zai yiwu ba zai yiwu ba. La tata'allaqu bihi al-qudra aslan, ƙudura ba ta alakantuwa da shi. Domin idan abu ya kasance a natse yake, to ba zai taɓa yiwuwa, ba zai yi gare shi ba ya motsa. Kuma idan ya kasance yana motsi kuma ba zai bayyana natsu, ya kasance kuma mai natsuwa a lokaci guda. In yana motsi to motsawa yake, in kuma a natse yake to a natse yake. Ba zai yi ba a lokacin da yake motsi kuma a ce a natse yake. Da haka dai wallahu qadirun ala kulli shay'in. Idan Allah ya kaddara zai yi motsi to zai yi motsi, sai ya zama ba mai natsuwa ba. Idan Allah ya kaddara zai natsu to sai ya natsu, sai ya zama ba mai motsi ba. Wannan shine asali. Da haka fa haza asalan la yarju alaihi al-aql, abu da hankali baya kutsa wannan fagen. Kenan sai a ce da shi inna Allah ala kulli shay'in qadir umuman mutlaqan. Allah da Allah ta'ala ce Allah mai iko ne akan dukkanin kuma, wannan umumi ne mutlaq lastisna fihi, babu togaciya. Mutum ya ce khassal aqlu zatahu, hankali ya keɓance zatin Allah, wannan baya ba abin nan ba ne, ba magana bace ta magabata. Sannan ana nuna mana cewa yana kamata idan muka sifata Allah da kudura to mu sifata shi kamar yadda ya sifata kansa, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sabanin wanda zai ce inna Allah ala ma yasha'u qadir, Allah akan abin da ya nufata mai iko ne. To idan mutum ya faɗi haka, mafhum ɗin ibarar zai ba mu kenan anna ma la yasha'u la yaqdiru alaihi, kenan abin da Allah bai nuface shi ba bai da iko a kansa, shi ne mafhumin zai ba da. Shi kuma Allah qadirun ne ala ma yasha'u wa ala ma lam yasha, wallahu qadirun ala ma yasha'u wa ala ma lam yasha. Allah mai iko ne akan abin da ya nufi, wa ala ma lam yasha, da abin da bai nufi ba ma yana da iko a kansa. Kenan in mutum ya tashi ba zai ce inna Allah abin nan, inna Allah qadirun ala ma, ko inna Allah qadirun ala ma yasha'u, kamar da suke faɗa. Zaka ji har Hausawa mu suna faɗar wannan. Wannan ibara ce ta Mu'tazila al-Qadariyya, su suke faɗar irin wannan. Su suke inna Allah ala ma yasha'u, inna Allah qadirun ala ma yasha'u, haka suke cewa. To wannan ba daidai ba ne. Sana abu na biyu, idan muka ce innahu ala ma yasha'u qadir, shi Allah wato abin nan mai iko ne amma akan abin da ya nufata, abin da bai nufata ba kenan bai da iko a kansa. To wannan kuskure ne. Idan muka faɗi haka, wannan zai sa mu shiga cikin masu wannan gurɓatacciyar aƙida, wanda shine mazhabin alqadariyya, wanda suke cewa inna Allah la yasha'u af'al al-ibad, Allah baya nufatar ayyukan bayi, Allah baya nufin ayyukan bayi, ba shi yake kaddara ayyukan bayi ba, sai bawan yayi aiki sannan Allah ya san me zai yi, sannan Allah ya san me yayi. Kafin yayi Allah bai san me zai yi ba.
To kenan idan ya kasance Allah baya nufin ayyukan bayi, baya kaddara su, to sai muka zo muka ce inna Allah la yaqdiru, inna Allah la yaqdiru illa ala ma yasha. Allah baya da iko sai akan abin da ya so. To wannan zai lazumta mu kasance kenan Allah baya da iko akan ayyukan bayinsa, tunda bai nufaci ayyukan bayin ba, bai kaddara su ba, kenan bai da iko akan aikin tunda bai kaddara shi ba. Shi ba kaga wannan kuskure ne. Kuskure ne uku da za mu fada idan mun faɗi irin wannan ibaran alama ya sha'u qadir, sai zama kamar mun fitar da Allah, wato kharajna amma wasafa Allah bihi nafsahu, mun fita daga abin da Allah ya sifata kansa da shi. Shi cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, mu kuma sai ka ce alama ya sha'u qadir. Kaga mun fita daga abin da Allah ya sifata kansa da shi. Da haka kar ka zo kana cewa inna Allah ala ma yasha'u qadir, wallahu qadirun ala ma yasha'u. Cewa zaka inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan shine ibara wadda ta ce ta dace, kuma da ita Allah ya yi amfani a Qur'ani, kama ita zaka maimaita. Kar ka canza ibara. Duk da wani zai iya tambayar ka ya ce to ai wannan ibaran ta zo a hadisi game da kissar mutumin nan wanda manzo Allah ya bayar da labari cewa shine ƙarshen wanda zai shiga aljanna, shine na ƙarshe. Ya zo a hadisin Muslim, Muslim ya kawo hadisin, Imam Ahmad ya fitar da shi da sauran malaman hadisi, hadisi Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah ya ce wanda zai shiga aljanna daga ƙarshe wani mutum ne da yake yana abin nan kan siraɗi, yana tafiya, yana faɗuwa, yana kifewa, wuta tana ɗagowa, tana lasansa, tana komawa, haka zai samu da kyar ya tsallake. Idan ya tsallake waiwaya baya sai ya ce ya gode wa Allah da ya masa ni'imar da bai taɓa yi wa kowa ba a cikin halittarsa. Shi ya ɗauka shi kaɗai ne ya sha. To shi ne yana nan yana abin nan, ana ta abin nan, ai baki kirin an sha wuta. Sai ya hango wata itaciya a gabansa, ya ce ya Allah kai ne wajen itaciyar can mana, saboda in ci in sha inuwar ta kuma in sha ruwan da yake karkashinta. Allah to kar in kai ka gurin kuma ka ce in baka wani abu kuma. A'a Allah in ka bani wannan shikenan, ba na buƙatar komai. Sai a kai shi wannan itaciyar, idan ya sha ruwan ya sha sanyi sai ya hango wata a gaba. Ce Allah a kai ni waccan mana, ba kai kace ba za ka tambayi wani abu ba. To kayi alƙawari ba za ka sake tambayar ce yayi alƙawari, sai a sake kai shi ta gaba. Ita ba idan ya je sha inuwa ya sha ruwa ya ji daɗi kuma sai ya hango wata a can kusa da aljanna. Ce Allah a kai ni waccan. Shi ba sai ayi alƙawari da shi ba zai sake tambayar wani abu ba. Ya ce eh ya yarda, sannan a sake ɗaukar shi a kai shi can. Yana zuwa wannan itaciyar ya sha ruwa ya ji sanyi, sai ya ji maganganun mutanen 'yan aljanna, domin ya zo dab da aljanna lokacin. Sai ya ji ana ta ba da labari a cikin, ana ta magana a aljanna. Ce Allah dan sa da aljanna mana. Ya ce Allah ya sa shi aljanna ma. To ba kai kace ba za ka tambayar komai ba, ba za ka sake tambayar komai ba. To idan na saka aljanna ba za ka sake tambayar komai, za ka yarda in baka misalin duniya da abin da yake cikin da kwatankwacinta? Za ka yarda in na saka aljanna faɗin gidanka na aljannan shine girman duniya da wata irinta, wannan ya yi maka? Ya ce Allah izgili kake mun kuma? Allah ni za ka yi wa izgili alhali kana ubangijin halittu? Sai Allah ya yi dariya. Shi da Ibn Mas'ud sai ya yi dariya. Ya ce kun san me yasa ne dariya? Suka ce, ya ce manzo Allah da ya zo ya faɗi wannan shi ma sai ya yi dariya. Ya ce kun san me yasa ne dariya? Suka ce, sahabbai suka ce a. Ya ce Allah ya yi dariya a lokacin. Allah ya yi dariya a lokacin da ya ce Allah za ka yi min izgili ne alhali kai ne ubangijin halittu? Ya ce ba izgili nake maka ba. To atarwa ya ce zan baka abin da na gaya maka ɗin nan da linkinsa so 10, da kwatankwacinsa so 10. Shi ne ɗan aljanna na ƙarshe, amma gidansa kamar faɗin duniya so 10. Shi ne na ƙarshe a aljanna. To a lokacin ne sai Allah ya ce masa lakinni ala ma asha'u qadir. Shi ne ƙarshen hadisi. Lakinni ala ma asha'u qadir. To kaga ya kama da waccan ibara da muke faɗa da ita. To amsa akan wannan, shi wannan hadisin suka ce ya zo ne akan wata mas'ala da ake ba da labari akan wani abu da ya faru. To idan abu ya riga ya faru aka zo ana bayar da labari, ya zama kuma mutum yana mamakin faruwar abun, Allah ya aiwatar da abu, ya zartar da abu, domin abin da Allah zai yi to kamar ya yi shi ne, sai aka ba da labarinsa kamar ma abin ya riga ya faru, tunda tabbas zai faru. To tunda ana bayar da abin ne labari da siga ta madi, wani zai yi mamaki domin ana bayar da labarin wani abu ne da yake bayar da mamaki wajen faruwarsa. Kamar zai yi tambaya ne ce yaya haka, yaya za a yi haka ya faru? To shine sai Allah ya ba da amsa, inna Allah ala ma yasha'u qadir. Ai Allah akan abin da ya so, tunda haka ya so hakan, ai mai ikon yi ne. Kun gane wannan? Kenan labari ne, ba yana ba da abin gaba ne, sifa bace mutlaka. A'a, yana bayar da amsa ne akan tambayar da mai tambaya zai yi, ya za a yi hakan ya faru? Ci ai Allah tunda har ya riga ya kaddara hakan, ai mai iko ne akan wannan. Kun gane? Shi ne ma'anar inna Allah ala ma yasha'u qadir. Ai Allah akan abin da ya nufata mai iko ne. Ma'ana anna Allah lamma sha'ahu waqa'a, lokacin da Allah ya nuface shi sai ya abku. Amma idan mun yi nufin za mu sifata Allah da wannan sifa, to za mu sifata shi ne bil wasfil mutlaq, da sifa wadda take mutlaq, ba tare da mun sa kaidi da wani aiki ba, ba tare da mun sa wani kaidi ba. Da haka mace inna Allah ala kulli shay'in qadir ba kaidi yafi mace ala ma yasha'u mu sa kaidi mu ce qadir. Allah ta'ala ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkanin komai. A taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma asabatkum musibatun, shin a koyaushe wata musiba ta same ku, qad asabtum mislaiha, wanda haƙiƙa kun samar da linkinta, qultum anna hadha, za ku ce yaya haka ya faru? Qul, ka ce musu, huwa min indi anfusikum, shi wannan ai daga kawunan ku ne, sababin ku ne, ku ne sababi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, shi kuma lalle Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Sai ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillahi wal ya'lamal mu'minin. Bari mu takaita akan wannan magani in muna iya kaita. Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum, kuma abin da ya same ku, wannan ma din shartiya ce. Dalilin da yake nuna shartiya ce saboda an samu wato a cikin jumlar an samu fi'il shart da kuma jawabu shart. Fi'il shart din shine asabakum wa ma asabakum, jawabu shart fa bi iznillah. Sannan kuma aka hada jawabu shart din da fa'un saboda jumlar ismiya ce. Kida za mu kaddara maganar fa huwa bi iznillah. Wannan abin da ya same ku a ranar haduwar jama'a guda biyu, to da izinin Allah ne ya faru. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, abin nan da ya same ku, kuma abin da ya same ku a ranar haduwar jama'a biyu. Abin da ake nufi da iltiqa'il aljam'aini shine iltiqa'uhuma yawma Uhud, haduwan su a ranar yaƙin Uhud. A lokacin da wannan jama'a guda biyun suka haɗu, aka gwabza yaƙi, kuma ƙarshen yaƙin ya sa musulmai suka faɗi, aka ci nasara akan musulmai, mutum 70 suka yi shahada daga cikinsu. To kaga wannan babbar musiba ce da ta samu musulmi a hannun kafirai, domin su kafirai a wannan lokacin zai kasance nasarar da suka samu za ta ƙara musu ƙarfin gwiwa, za su ji kamar suna da saitara da ɗaukaka da girma a kan musulmi ta dalilin abin da ya faru. Wannan ma har ya janyo Abu Sufyan yake cewa u'lu Hubal, u'lu Hubal, ma'ana wato abin nan Hubal ka ƙara ɗaukaka, kamar yana addu'a Allah ya ƙara masa ɗaukaka, kamar ɗan bidi'a ne ce Allah ya ƙara wa Shehu karama. Kasa in wani abu ya faru ba haka suke cewa ba, Allah ya ƙara wa Shehu karama, shi da ma'ana u'lu Hubal, ma'ana Allah ya ɗaukaka Hubal, ya Hubal ka ɗaukaka, ma'ana addininsa ya yi rinjayi. Sai ya yi alfahari game da ɗaukakar gunkinsa a kan musulmi waɗanda suke bautar Allah, cewa gunkinsa ya samu ɗaukaka a kan musulmi masu bautar Allah. Waɗanda shine abin da ya faru ranar haɗuwar jama'u guda biyu.
Allah ya ce wannan ya faru ne bi iznillahi, da izinin Allah, bi iznillah alqadri, izinin Allah wanda ya kaddara, domin Allah ta'ala shi ne ya kaddara wannan nasarar za a same ta akan musulmi. Izinin Allah mun sha faɗa iri biyu ne, akwai izinin shar'i, akwai izinin kauni. Duk abin da yake da alaka da abin da ya shafi kawwanawa, takwini da halitta, to wannan izin ne kauni. Kamar faɗin Allah ta'ala, wa istukhrijul mauta bi izni, ka tuna a yayin da kake fitar da matacce ka raya shi da izini na, kaga wannan izin ne kauni. Ma'ida aya ta 110. Haka kuma duk abin da yake da alaka da shari'a da shar'antawa, to kaga wannan izini ne shar'i. Kamar faɗin Allah ta'ala, qul Allahu azina lakum am ala Allahi taftaru, shin Allah ne muku izini a shar'ance ko kuma kuna kirkirawa Allah ƙarya ne? Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu abokan tarayya da ni ne da suke shar'anta musu addini wanda Allah bai yi izini ba. Kaga wannan ana nufin izin shar'i, ana nufin izini na shari'a. Wanda zai iya tambaya ce meye bambancin da yake tsakanin su, ya zan yi in gane izini kauni da izinin shar'i, ya zan bambanta su? Hanyar da ake bambanta su, shi al'izinu shar'i yana kasancewa cikin abin da Allah yake so kadai. An gane, Allah baya bayar da izini a shar'ance game da abin da baya so. Duk abin da Allah ya bayar da izininsa a shar'ance to yana son sa. Amma al'izinul kauni yana kasancewa fi ma yuhibbuhu wa ma la yuhibbuhu. Allah yakan kaddara abin da yake so da abin da baya so. Ya kaddara imani, yana son sa, ya kaddara kuma kafirci, Allah baya son kafirci. An gane wannan? To wannan izin kauni kenan. Abu na biyu da ake gane shi da shi, izinul kauni, shi yakan abu kamar yadda Allah ya kaddara shi, labudda sai ya faru. Abinda Allah ya kaddara zai faru dole sai ya faru. Amma izinin shar'i, in Allah ya bayar da izinin abu a shar'ance, ta iwa a yi, ta iwa a ƙi. Kun gane ko? Abu dai da mutum in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bari. Amma izin kauni, in Allah ya riga ya kaddara shi, to dole sai ya faru. To da wannan hanyar ake bambanta su. Allah ya ce fa bi iznillah, ai fa huwa ka'inun bi iznillah, wannan abun ya faru ne da izinin Allah. Wannan ba'un din lissababiyya ce, ta zo ba'un ce sababiyya kenan, shi yasa ma wato yake inganta a yi adafin waliya alamal mu'minin, saboda ba'un ce sababiyya. Shi yasa ya inganta a yi adafin waliya alamal mu'minina, kuma domin Allah ya san masu imani, su wane ne masu imani daga cikin ku. Faɗin sa waliya alamal mu'minin, lamun ɗin nan litta'lil ce, baya halatta mu ɗaure ta mu ce wal ya'lam, domin wadda ake ɗaurewa bayan huruful ataf ita ce lamul amri. Amma lamul ta'lil ko ta biyo bayan huruful ataf ba a ɗaure ta, akan sa mata kasara ne. To da Allah ya ce wal ya'lamal mu'minin, ma'ana domin Allah ya san mu'minai, ya'ani allazina sadaqu fi imanihim, wanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Abin da yake nuna kuma gaskiyarsu shine a lokacin da abin da ya same su ya same su, sai suka ce wannan abu ne da Allah ya kaddara, suka yadda da abin da Allah ya kaddara musu, suka tuba daga sababin da ya janyo abin da ya faru ya faru, wanda shi ne sabawa umarnin manzon Allah da ja'in ja da suka tsaya suka yi ta yi, suka tuba daga wannan laifin, Allah ya yafe musu. Kenan ilimi a nan ilmu zuhurin ne, ba ilmu idrak ba, ilimi na bayyanar abu. Ai wal ya'lamahu ba'da zuhurihi, domin Allah ya san waɗanda suka yi imani bayan bayyanarsu, ya san wannan abun bayan bayyanarsa. Amma ilimin Allah kafin bayyanar abun shi ma ilimi ne sabit lillahi azza wajal, ilimi ne tabbatacce ga Allah, domin sai dai wato domin shi Allah ya san duk abin da zai faru kafin ya faru har zuwa tashin kiyama. Kun gane wannan? To wannan wani ilimi ne da Allah yake tabbatacce ga Allah, shine ilimin sanin abu kafin faruwarsa. To akwai wani nau'in ilimi shi kuma shine sanin abu bayan ya faru, wanda a kansa ne Allah yake rattaba lada ko yake rattaba uquba. Idan abin ya faru, Allah ya san shi a aikace ya faru, to sai ya bayar da lada in na lada ne, kuma ya bayar da zunubi in na zunubi ne. Amma shi ilimin Allah da ya gabata kafin faruwar abun ba a rattaba lada a kai. Dan Allah ya san kai dan wuta ne ko kai zaka aikata zunubi nan gaba, ba za a rubuta maka zunubin a yanzu ba, sai lokacin da mutum ya aikata. Haka kuma ba za a rattaba masa abin nan lada ba. To wannan su ne bambanci guda biyu da ake gane bambanci tsakanin waɗannan ilmuka guda biyu. Bambanci na uku, shi ilimi game da abu, anna hadha al-ilm ilmun bi shay'i Ba'da an yaqa shine sanin abu bayan ya faru. Wato bambanci na uku, anna hazal ilma ilmun bi shay'i ba'da an yaqa, shi da sanin abu bayan ya abku, fa huwa ilmun bi annahu waqa, shine ilimi game da cewa wannan abun ya riga ya abku. Amma shi ilimi na tuntun azal ilmun ne bi annahu sayaqa, ilimi ne cewa abin zai faru. Kenan ko kai ɗan adam kana da bambanci tsakanin wa'annan ilmumukan guda biyu. Kana iya sanin abu kaza zai faru nan gaba, za a yi kaza, an tsara za a yi kaza. Kenan kana da ilimi, kana da masaniya, gobe za mu yi reunion. Kaga wannan wani ilimi ne wanda wani bayi da shi. Kana da ilimin gobe za a yi kaza, ko riga kun tsara za a yi. To idan kuma aka zo aka yi, sai zama shi kuma wani ilimi ne kuma mai zaman kansa. Wanda duka hanyoyi ne da ake bambanta tsakanin wancan ilimin da wannan. Malamai suna faɗar wannan dan kar wani ya ce to ya za a ce Allah ya san abu, kenan bai san shi ba a baya sai yanzu. To da a kore wannan tuhumar, shi yasa ake bambanta maka tsakanin ilmummukan, tsakanin wancan da wannan. Akwai ƙarishin bayanai da za mu kawo na wannan ayar in mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.